بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, yanzu da muke magana mun shiga daren Litinin da ya daidai da daren 16 ga watan Rabi'in al-Awwal, hijira na da shekara 1434, wadda ta daidai da 27 ga watan Januwari shekara ta 2013. Yanzu da ake sauraron mu da kallon mu kai tsaye daga babban ɗakin taro ne na makarantarmu mai suna Darul Hadisi Salafiya da ke nan anguwar Gaskiya da ke ƙarƙashin Zaria a jihar Kaduna a nan Najeriya. Wannan zama na yau ya ɗauki wani salo. Salon ko shine bayan jeren giyar faɗakarwa da tunasarwa da kuma zaburantarwa wanda manya-manyan malamai guda biyu suka zo suka yi mana daga wannan ƙasaitacciyar jami'a ta Ahmadu Bello, Profesa Haruna Kaita da Profesa Ibrahim Ahmad Aliyu, sai tambayoyi rubutattu suka biyo baya masu ɗimbin yawa. Kuma a yau Profesa Haruna Kaita ya ware mana a matsayin lokaci na musamman domin amsa mana waɗannan tambayoyi. Amma ƙarin salon da wannan zaman ya ɗauka wanda yake ya ƙara armashi shine Profesa ya ƙaro mana da wani profesa ɗin. Rigiji gabci, al'amari ya kai al'amari. Insha Allahu ta'ala ina roƙon Profesa Haruna Kaita in ya zo farkon gabatar mana da jawabi zai ƙara mana bayani dangane da wannan hamshakin malami wanda ya taho mana da shi, mu ji daga cikin falala da buɗi da Allah ya mishi, shi kuma wace gudunmawa zai kawo wa ɗaliban ilimi da sauran jama'a masu neman a wayar musu da kai. Gaskiya na ji daɗi domin mafi yawancin tambayoyin da aka rubuto irin tambayoyin da profesa yake fatan ya same su ne. Wato tambayoyi ne waɗanda akan abubuwan da aka yi magana jama'a suke neman ƙarin bayani ko kuma ƙara ainihin wayar musu da kai dangane da waɗannan matsaloli. Na so a ce mun samu Profesa Ibrahim Ahmad Aliyu ya sake halartar wannan wuri, amma mun yi ta ƙoƙarin samun shi ba mu same shi ba. Kuma mun samu kanmu a cikin hada-hada ta harkar dawowa ɗalibanmu a makarantar nan. Sakamakon wannan ba mu samu damar mu bi shi har gida ko zuwa ofis ba. Amma alhamdulillah, mafi yawancin tambayoyin dama kai tsaye zuwa ga Profesa Haruna Kaita ne. Bayan waccan faɗakarwa da aka yi, wadda aka ɗauko mana tarihin alluran rigakafi, ba alluran rigakafi guda ɗaya ba kaɗai, alluran rigakafi, da irin manufofin da suka sa aka ƙirƙiro waɗannan allurai da kuma abubuwan da ake ƙoƙarin cimma ta hanyar waɗannan allurai, da kuma wasu al'amura waɗanda mun ji su masu ɗimbin yawa na ilimi da faɗakarwa. To waɗannan tambayoyi shine muka ga cewa gaskiya sai dai a yi musu zama na musamman, wanda ni ina fahimtar mai yiwuwa ma lokacin ba zai bayu a iya amsa su duka ba. Sai dai zan roƙi profesa domin mu samu shigar da su domin su taimaka mana wajen fahimta abubuwa. To kowace tambaya a yi ƙoƙarin taƙaita mana amsarta da bayanin da ba zai kuma gaza wajen gamsar da mu ba. Profesa, ina yi muku maraba da zuwa kuma ina muku ainihin barka da zuwa wannan makaranta tamu da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka da alheri, mun gode ƙwarai da gaske.
Ban sani ba ko in bar Prof an ƙara wata muƙaddima tukuna kafin in fara karanto tambayoyi.
Eh to, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu wa salamu ala man la nabiyya ba'da. Ya yan uwa, ina mai matuƙar farin ciki da Allah ya ƙara sada mu a wannan majalisi, kuma ina mai ƙara ba da uzuri akan makara da muka ɗan yi kaɗan haka. Abin da nake son ɗan faɗa ɗin kamin mu ci gaba da amsa tambayoyi insha Allah shine ina son in gabatar da wannan ɗan uwa wanda kuka mu na taho tare da shi, mai suna Professor Mujtaba Suleiman Abubakar.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Shi wannan ɗan uwa da kuka gani, tare muke da shi a ma'aikatar haɗa magunguna ta Jami'ar Ahmadu Bello da ke nan Zaria, kuma shi ma wato yana jagorancin wani ɓangare, abinda ake cewa department, hada department ne, kuma yana ɗaya daga cikin wato masu ƙoƙari wajen bincike da nazari. Sun yi tafiye-tafiye da shi ƙasashe da dama, ya je America, ya je ina ne da sauransu, bisa ga bincike-bincike na fannin harhaɗa magunguna. Ba ma mun je har Cuba da shi, wato ƙasar Cuba tare da shi haka. So shi ma alhamdulillah ƙwararre ne, kuma na ɗaya daga cikin 'yan uwa waɗanda suka tashi tsaye suke bincike-bincike bisa ga waɗannan abubuwa waɗanda suka fuskance mu gaba ɗaya wato. Yes, abubuwa ne waɗanda suke insha Allah za mu abin nan zai muku bayani insha Allah.
To Allah madaukakin sarki ya taimaka. Professor Mujtaba Abubakar, muna maraba da zuwanka, Allah ya saka da alheri. To ban sani ba, duk da yake Professor Haruna kai ka gabatar da laccar, amma ina ga kamar tambayoyin ko za a yi mana taron dangi ne wajen amsa su ko kuwa?
Ina ganin zai fi
a jeho wata gare ka, wata gare shi, ko kuma dai duka a haɗu dai a kwantar da ɓauna.
Kasan shehu malami shi ba da shehu malami shi, to shi ne shehu malami na. In ya buƙaci in sa baki sai in sa baki. Yau to na gode.
Allah ya taimaka insha Allah.
A tawadu ne ɗalibi na ne, amma yanzu ya riga ya sauke.
Ya girma ya zama.
Ya girma ya zama da shi ma na da
Masha Allah, to shi kenan sai mu lallaɓo mu ko mu karɓa. Allah ya taimaka. Rigiji gamji. To ina ga abin da za mu yi insha Allah ta'ala, na'am, yau aje ta nan za mu daidaita yadda majalisin zai kasance insha Allah. To da yake Prof kamar kana cewa wannan ko ta yi maka tudu ko shi zai da okay, to da ban ce ko shi ya dawo nan, kai sai ka dawo wannan gajeruwa, eh, tun da ka dan tudu, bari ga yadda za a canza ta da turo ta baya haka. Yawwa, yawa, to miƙo wannan bakar, ɗauki faran, miƙo ta tsakiya nan za mu sa ta, bari ga gani. Eh, yawa, kaga wannan za ta yi maka wannan tun tashi da lungu insha Allah. Masha Allah. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Mai tambaya na farko yana gabatar da tambayar cewa shin vaccination da ake ma jarirai har na sati 6 a asibiti, wato allurai da ake wa jarirai kamar na rigakafi, shin waɗannan allurai na sati 6 da ake musu a asibiti tana da alaƙa da polio? Sannan kuma ya ce vaccination ɗin asibiti tana da illa? Ita ce tambayar tashi ta farko.
To a gurguje, waɗannan allurai da rigakafi da ake ma jarirai, ina kyautata tsammanin cikinsu akwai ta polio, ba ta polio ɗin bace ba kawai, akwai wadda ake cewa BCG da MMR da sauran, suna da sunaye kala-kala saboda cututtuka daban-daban waɗanda ake cewa su ne wai suke kashe, da turanci ake cewa killer diseases haka, su ne ake a rigakafin su. Ɗaya daga cikin su ɗin akwai ta polio ciki, wadda ita na san hakan ba da ta an ce ba wata ɗaya ne haka da haihuwa ko biyu haka.
To.
Yes. So kuma.
Ni dai a ra'ayina suna da illa, wato don ni ba ne ma iyalai na wato kansu, wato ba ne ma iyalai na, wato saboda haka abinda ni na abin nan kenan na rinjayar kenan, ba ne ma iyalai na su waɗannan, saboda yana da dalilai wanda ke zan bara su insha Allah wannan zama da.
Na'am, insha Allah. To ina tsammanin wannan tambaya tana da alaka da wata tambaya da mai tambaya bayan yayi sallama ya ce, "Is it only polio vaccine that is harmful?" To bari mu karanta da Hausa. Wato wai allurar rigakafin shan inna ce kadai take da illa ga dan adam? To wai sauran allurai fa? Ga su nan, sai kira su da irin wannan sunaye naku na masana cewa BCG da DPT da HBV da yellow fever da CSM vaccine da measles. Ga su nan dai duka. Wannan sai an shiga dictionary.
Ƙarin bayani kawai da zan yi shine abin da ya sani, duk wani abin da ake ce ma vaccine, banda abin da ake ce ƙwayar cutar da ake ce mata half killed ko killed virus, ko ba haka ba, akwai wasu abubuwa da ke ciki. Na ɗaya, kowace vaccine ana sa mata formaldehyde. Na biyu, kowace abin nan tana da preservative, kuma preservative abin da wato wanda zai hana shi lalacewa. Preservative da ake sawa akwai thiomersal, kuma thiomersal ina ganin yana da mercury ne.
Mercury.
Yawwa. Na uku, ana sa mashi MSG, monosodium glutamate, ko kuma a ce kafi zabo. To duk wani likita in ya haɗa wannan abubuwan a cikin allura, ya rubuta allura da shi, tambayar da zan yi a abin da ake cewa medical ethics, wato kamar da ake cewa yawa ɗabi'un likitoci, ya yi laifi ko bai laifi ba? Ni an sa a wuriya shi ne ya yi laifi, domin duk inda kaga an sa monosodium glutamate akwai manufa. Kafi zabo, shi kafi zabo in ka ɗauka kai abin nan zuwa yake directly, wato gaba gadi zuwa ƙwaƙwalwa, kuma zai buɗe hanyar yadda wasu abubuwa za su shiga. Kamar me? Abin da ake cewa bacterial ko kuma viral particle wanda ake yin vaccine da shi, a haka nan kawai zai yi wuya su je ƙwaƙwalwa, amma in wani abu ya buɗe musu su je ƙwaƙwalwa, to za su iya shiga. Na ɗaya, abin da ake ce kafi zabo, kowa ya sani a aikin likita cewa neurotoxin ne. Abin da ake cewa neurotoxin shi ne abin da yake lalata mai ake cewa jijiyoyin da yake ɗaukar wato kamar signal. Kamar mutum yanzu zai yi tafiya, ko ba haka ba, kwakwalwar shi za ta nuna mishi cewa ya tafiya. In za ka ci abinci, kwakwalwarka ne za ta nuna maka. To shi wannan kafi zabo, kowa ya sani cewa yana da illa a ƙwaƙwalwa, kuma dukkan mu na san muna sha.
Sosai.
To menene manufan shi da za a sa shi a cikin vaccine?
Allurar rigakafi na.
Na ɗaya kenan. Formaldehyde da ake cewa formaldehyde, kowane likita ko kuma wanda ke abin da ya san ko me muke amfani da shi. Abin da muke amfani da shi shine in mutum ya mutu, in ba a so gawa ta ruɓe, shi ake shafa mutum ta abin nan. Dalilin da ya sa tana daskarar da abin da ake cewa protein, ko ba haka ba? Kuma kowa ya sani cewa kan ba san ne abin cell da ke jikin mutum, ko ba haka ba, abin da yake hana wani abu ya shiga cikin cell protein ne. To aka lalata, me zai faru da wannan protein? Abu zai shiga daga waje ko abu zai fita daga ciki, ko ba haka ba?
Na waje zai shiga.
Na shiga na waje zai iya shiga, na ciki ne amfani kuma zai iya fita. Menene manufan shi a cikin vaccine? In ka tambaye mai abin da zai ce, to kila an sa ne saboda ya zama preservative, kada shi abin da ya lalace.
Vaccine ɗin. Amma ni inda nake gani, duk wa'annan abin da aka abin da ko aka ba suna da wannan, kuma akwai illa, akwai manufa, ko ba haka ba? To ban san ko Prof zai ƙarin bayani ba.
Ok, a zancen da haka ne, wato gaskiya ne, kamar yadda na muku bayani can kwanaki yadda ake yin allura ta rigakafi. Akwai ainihin ita zuzurutun ƙwayar cutai wadda ake son a yi kariya saboda ita, akwai kuma game-game cewanan da ake mata. Kun gane ko? To ɗaya daga cikin waɗannan cewar-cewanan su ne wato a professor ya bayani yake kawo cewa to duk yawancinsu ko kuma dukkansu, ban cire ma ko guda ba, za ka ga cewa to sai masana sun sai suka kai kawo, akwai bayanai masu ƙarfi, masu hujjoji, kuma na da hujjar shi, kamar formaldehyde ɗin nan wanda wato yake cewa in an waɗanda suka taɓa zuwa mashuwa za su ji wani irin ƙarni haka, wani irin tsarni. To shine ake ɗan ɗiga ma wannan virus ɗin ta polio wadda ake ta cikin jiki haka, ba wannan ba ta sha, wannan ita tamu ana sanya barium chloride ɗin, shi ma za mu zo kan shi. Sannan duk yawancin alluran nan za ku ga cewa to akwai waɗansu abubuwa kamar MMR haka, an zo an nuna cewa to akwai wani abu shi mercury wanda yake kawo balidanci da shi. Shine na muku magana cewa to an tambayi Tony Blair shin yana ba ɗayan shi a janna ya zuke wato can kwanaki. Kun gani, wato ai ba wanda zai ce Tony Blair musulmi ne, ba kuma wanda zai kuma jini da kanci ga Tony Blair, saboda shugaban wanda suka waye ne a can gare ko. To saboda haka gare su iya kawo wayewa Tony Blair. Saboda haka ba kawanci ba ne wa dan mutum ya kishin ko ni gare ni, ko ba kawanci ba ne wa dan mutum ya ki bari a ba ma ɗayan shi MMR wato. Kun gane? Saboda akwai abubuwa waɗanda suke sanyawa waɗanda suke ake cewa adjuvants. Waɗannan adjuvants ɗin wato har akwai abin da ake sanyawa cikin migrator, abin da ke hana ruwa ya daskare ɗin haka, har da shi ake haɗawa wato.
Wannan kore kore.
Wannan kore koren nan har da shi, da kuma abin da ake cewa PEG, polyethylene glycol da sauransu. Wato kusan kowace allurar rigakafi za ku ga cewa to akwai waɗannan adjuvants ko kuma akwai waɗannan cehwane-cehwane da ake haɗawa da ƙwayar cutai wanda ake, kun san ba a miya ita kadai ko sai an marce wani, sai an sanya nama, tumatiri, magi da sauransu. To wannan cehwane wanda ake haɗawa da su, ya kamata mutane a zo a ce a samu lokaci a yi bayani filla filla akan kowace, mu ɗauko ta mu masa zaga zaga, wato mu ɗauko BCG mu sauke, mu ɗauko DPT mu sauke, kamar yadda ake ma polio ɗin wato.
To ni abin da ya ɗan ta mana da hankali, Prof, a matsayin mu da ba mu sani ba ɗin nan, duk waɗannan abubuwan da kuka faɗi wanda ba ma za mu iya maimaita su ba, mu kafi zaɓen nan shi ya dame mu. To kafi zabo mu muna ta shan shi a miya, kuma gashi an ce kafi zabo ma ashe hadari.
Eh, wato abubuwan da mutane za su yi mamaki shine da gangan professor ya wannan abu da ɗin don ya kawo wannan tambaya ɗin, ko kuma ne so muke su waɗanda suke wannan ɗin su zo su ai kare mu da wannan chat. A to gashi ma kun ce kayan zabo kuma da shi ne ake ta magi da sauransu, to me yasa ake abin nan? Wato bai kamata ba a zo a ce abu dan misalin da yake son ba da nan wurin, sai a ce kowa dai mun san bawali ko fitsari, sai a zo a ce to ai ɗan kaɗan ne aka ɗan ɗiga haka cikin kohi haka. Ai kun ga dai wannan ruwan in aka duba akwai bawali ko da akwai fitsari ko, in an sa shi cikin, aka ɗebi aka zuwa cikin drum, a duk dai akwai bawali ko. To abin da muke son mu nuna ɗaya ne, shi wannan kafin zabo ba wai don mutane suna shan shi ba ne, wannan shan da ake mishi illa ne, shan da ake mai wannan cikin miya don illa ne. To wannan shan da ake mai na cikin miya ba wai zai zubo wai cire wannan illar tashi wai a zuwa ce dan ana shan cikin miya ba a zo a riƙa sa cikin allura ta riga kai. Saboda me? Saboda ka'idojin mu na haɗa magunguna bai kamata ba a zo a ce a famasance bisa ga ka'idoji na haɗa magunguna duk wani abu wanda zai iya kawo rashin lafiya bai kamata ba a zo a haɗa. Wannan abu ne sananne, wato sai in ya zama tilas. Duk abin da haka san cewa to zai iya kawo illa bai kamata ba a zo a haɗa shi a waye da shi cikin magani ba. Abin da kaɗai zai kawo lafiya ko ya ƙara ta shi ne ake kawowa. Duk wani abu wanda zai iya kawo rashin lafiya ba a sanya shi. To saboda haka ba wai dan a zo a ce ba wai ana amfani da shi ba cikin miya ko kuma yana ƙara zaki ko kuma yana abin nan haka shine za a ba da dalilin da wai za a zo a ƙara shi. Misalin da zan ba da, gishiri. Ai kun ga gishiri dole ka'ida ne sai an barbaɗa shi, amma akwai lokacin da shi ke yin yawa. Ba Ba ne da ya kamata, akwai mizanin wanda ya kamata a gwada shi. Saboda haka ba kamata ba, kamar misalin da na baku can kwanaki, kawai dan ana shan gishiri, kawai a zo kawai da ka ɗebi duk kayi Panadol haka ko kuma aspirin ko kafin kawai ka ɗebi gishiri ka auna ka watsa ciki, ba muhallin shi ba ne ba. Kun gane? Wannan kashin zabo, bincike bincike su nuna cewa yana da illa. Bai kamata ba a zo a ce a samu yaro wanda yake abin nan ɗin shi, garkuwar jikin shi ba ta yi ƙarfi ba, a zo a ta hafka mashi. Abubuwan da muke ƙara faɗa ma mutane, akwai hakin wai wannan belu thamus haka yana da amfani ga ɗan adam. Wato Allah cikin hikimar shi ya riga ya mamu wata baiwa wata ke ita ce ta wannan duk wancan abubuwa vaccination ɗin nan da duk suna nan cikin shi cikin iko Allah.
A cikin belu.
Cikin wannan belu ɗin. Kowa ya sani, duk likitocin duniya sun san cewa to nonon uwa wannan da kashi ɗin nan wanda ake fara tsotsa haka da kuma waɗannan shi wannan thymus ɗin, shi na ɗaya daga cikin rigakafi tun daga cikin cikin uwa, placenta. Allah yake shirya halittar ɗan adam bisa ga yanayin wurin da shi ke zaune wato. Yes, in Allah da in muka ci gaba haka zan ba ku dalil yanda ma har rigakafin ma hatan ma ta faru wato. Yes.
To da
ba al'ada bace, al'ada Hindu ce wato. Daga can aka samu lokacin da musulmai suka ci daula ta musulmai ta ci abin ɗin Hindu, suka je suka gano saboda ta je ta ga dabaru da dama, shi ne ta kawo a ƙasar Turkiya. Shi ne aka riƙa amfani da shi. Turawa da suka zo suka mamaye abin nan baya yaƙin duniya na ɗaya, suka kori waɗannan dabarun daga musulmai. Saboda haka ba wanda zai zo ya ce mamu wai mu ƙauyawa ne wato. Daga gare mu ne suka koyi wannan rigakafin ma wato.
To Na'am, bismillah.
Allah. Ɗan abu ɗaya zan faɗi a kan ƙarin bayani shi, kada mu ɗauki lokaci da yawa, don shi maganar kafin zabo ƙila sai dai an samu wani lokaci an yi.
Eh, za a yi.
Abin da suke yi, akwai abin da ke cewa Chinese restaurant syndrome. In ka sha kafi zabo, ba abincin da yake daɗi ba, rikita kwakwalwarka take yi, sai ka ji abincin na daɗi.
Inna lillahi.
Wallahi, wallahi, ai shi ne neurotoxin da ai abin da ya faru, ai Japan su suka fara amfani da shi lokacin yaƙin duniya na farko. Duk wani abinci tattale-tattale na banza da wofi da suka kawo ma sojojinsu ba sa ci. Sai suka gane cewa a cikin wani abin da seaweed, wani abin da cikin ruwa aka ciro mai sodium glutamate din, da aka fara amfani da shi, duk wani tarkace, kwaɗon daddawa da menene aka zo aka ba abin nan za su ci, saboda wannan monosodium glutamate da ke ciki ba shi da wani amfani, kuma neurotoxin. In za mu daina sha, mu ci gaba da cin daddawar mu, mu daina, amma yana da lahani. Dalilin ne da abu ne mai sauƙi ka ji yaro ya haddace Qur'ani, abu ne mai sauƙi saboda mai kwakwalwar shi tana aiki a yadda Allah ya halicce ta. To in aka rage ƙarfinta akan irin abubuwan da muke ci, su wanda suke saboda su ba su ɗauke mu mutane ba, sun ɗauke mu dabbobi ne. Abinda kawai shi ne kawai su tura mu kamar yadda ake tura shanu. In kwakwalwar mu ya ragu, ba za mu samu ƙarfin mu ci a'a ba in sun ce eh, ko mu isa mu ce eh ba in sun ce a'a. Har yanzu duniyan su suke tafiye da duniya, ko mun ki ko mun so. To amfani shi kenan, in za mu daina sha, mu daina sha.
To ni ina ganin wata lacca ya kamata a kira mana wata ran a sa mata suna kafi zabo. Eh, gaskiya tsakani da Allah. Amma ni babban abin da yake ruɗa ni a nan shine, duk inda ka duba katan ɗin ko fakiti ko leda kafi zabo, za ka ga an sa Hukumar NAFDAC ta abinci da magunguna ta yarda da shi a ci, kuma manyan masana ne irin ku a wurin suke aiki.
Da rake aka yi shi.
To sai a tambaya, sun yarda da gaske?
To ai da ba tambarin su, in ba tambarin hukumar NAFDAC, suna bi kasuwanni suna kwashewa. To ba mu taɓa ganin suna zuwa suna kwasa kafi zabo ba. Shine abin da ke ƙara ruɗa mu kenan, kamar sun yarda ne.
Eh, wato abin da zan dan ce yanzu,
Na'am.
Sai mu lura da cewa to ita NAFDAC wato ƙungiya ce wadda gwamnati ta kafa. Kuma wannan gwamnatin tamu za ka ga cewa to duk yawancin abubuwan da gwamnatocin ƙasashen yamma suka kawo, Shi ne suke ɗauka su yi baki guda. Wato da wuya ga cewa to mun zo mun ƙirƙiro wani abu, da wuya, ban ce ba babu ba, amma da wuya yawancin abubuwa ɗin tsare-tsaren mu da abin ɗin haka kusan daga mulkin mallaka ne, bayan sun tafi ba mu canza su ba sosai, mu zo mu namu, mu zo mu ce a ya kamata mu zo mu kamar yadda sauran ƙasashe suke, kowace take ce a'a, ita ga abin da take so, ga yadda take son abubuwan ta su kasance. Waɗannan abubuwa ɗin kuma Turawa ne suke yin su, saboda haka su kuma dole su sabon ma ƙasashen su kasuwa, ba za su so ba a zo a yi suka akan abubuwan nan nasu. Waɗannan maganganu da muke yi, wato ka ɗauke su ƙanana, wato maganganu ne masu abin nan, saboda a ganin su muna kashe, muna maganganun da muke muna kashe, muna faɗa ne da kasuwanninsu, kasuwarsu. Duk wanda ke faɗa da kasuwarsu kuma abokin gaba ne. Saboda haka abokin gaba kuma ba abin da ya kamace shi sai sara da suka da sauransu, wato duk yadda suke abin da so. Saboda haka amma wannan abubuwan da muke cewa majali ne na ilimi. Duk wanda ya ji cewa wato gashi shi mun faɗi wani abu wanda ba daidai ba, ya kawo hujjar shi kawai, sai mu zo sai mu kwanta mu sai mu koya wato. Amma in kuma mu muka abin, ya kamata a ce mutane su dan su kuma sai su duba, sai su gani shin waɗannan abubuwa ɗin da muke yi, wanda muka faɗa kimiyya ne. Saboda haka ba mu ce mu ba mu zagi kowa ba, ba mu faɗi ba abin ba, amma ne bai kamata ba a zo a ce mu bin mutanen mu a cuce su. Don mutum yana son ya sai da kayan shi, ya kawo kaya na ƙwarai waɗanda suke amintacci salimai, sai ya sai da su wato. Yes.
To a cikin maganganun nan jama'a, har yanzu fa duk ana tattaunawa ne akan maganar ɗaya daga cikin sinadaran da ake haɗa allurar rigakafin nan, wadda ba a tattauna sauran kusan guda biyu ba ma sosai. Wato an taɓo wadda mu muka fi sani ne. To amma ni kuma a cikin abubuwan sai na ji kamar professor suna bayyana cewa wato kamar ita wannan kafi zaɓen tana da illa ne in aka haɗa ta a allurar rigakafi. Amma kamar ina fahimtar bayanan ku na nuna in a miya ne ake sha to ba ta da illa, amma a rigakafi ne take da illa saboda yaron ɗan ƙarami ne, jikin shi ba zai iya ɗauka ba. Haka na fahimta daidai ko kuwa na?
Ba haka nan ba.
To.
A duk inda ka sha wannan kafi zaɓen, yanzu kamar ka ɗauko damisa daga daji, za ta saurare ka ko ba ta saurare ka ba?
Yar mitsila?
A'a, babba damisa sosai. Ka san cewa mutum in ya ga abu ba daidai ba, Allah ya ba shi zaɓi. Kowane mutum da aljan da Allah ya halitta ya ba shi zaɓi, ko ya daidai ko ba ya daidai ba. Kuma mutum ana halittar shi da wannan ne a cikin shi, ko ba haka ba?
Haka.
To amma ne in kana so kai kiwon mutum, sai ka koyi yadda za ka kiwon mutum.
Haka.
To yadda za ka kiwon mutum shine ka sa mashi sinadarin da ko ka ce tak ko ka ce kule, ba zai ce cas ba. Kuma shi wannan kafin zaɓen ya ɗaya daga cikin wannan abubuwan da suke yi. Shi yasa yake dole ne a samu lokaci a yi wannan. Kaga a ruwan famfo da ake sawa ba ko wasu abubuwa da ake sawa. Ka gane? Ruwan famfo da ake sha akwai abubuwan da ake sawa saboda me? A mai da mutane su zama kamar shanu, duk inda aka kaɗa su su ji. To amma wannan babban magana ne. Abin da ake cewa conspiracy, what is wato conspiracy ne na duniya. Duk wani Munafunci.
Munafunci.
Ok,
Wato In ba kwalwa ne kada mu
Wa alaikum.
Inda kun tuna wannan maganar na yi ta kwanaki nan wurin, inda kun tuna. Amma muna godiya ga Allah cewa to ga sanin mu dai zo guraren muna bincikawa haka. Ba fara wannan abu ba Najeriya, amma nake ce muku a America ana yi. Yanzu a duniya ƙasashe takwas ne aka tabbatar da ana wannan abu wanda professor yake Kwarai da gaske, cikin ruwan gari.
Na ruwan famfo. Nan akwai wani abu da ni garin binciken tarihi na je na bincika. Misali, a kashe waccan ruwan malam, za ku ga gari mai matsalar ruwan famfo a duk arewacin Najeriya babu kamar Zaria. Kullum kowane gwamna ya zo sai ka ji ya ce ruwan Zaria, kowane gwamna ya zo sai ya ce ruwan Zaria. Sai na tashi ne bincike, sai muka gano cewa ita matsalar ruwan Zaria, aka ce wasu iyayenmu ne da malamanmu da suka gabata, tun lokacin da Bature ya kawo famfo, gaba ɗaya sai suka ce su ba za su sha ruwan famfo ba.
To da yake a wannan lokacin ba a san irin karatu irin naku ba, sai aka ce ai Bature yana zubo rubutun sha ne don ya juya kwakwalwar mutane sai abin da ya ce. Don haka sai iyayen na namu na cikin garin Zaria sai suka yi ta zare sandunan famfo, sai suka yi ta yin gini akan ainihin duk wata makwararar ruwa. Don haka sai aka waye gari a yanzu in ana so a samar wa da Zaria cikin gari ruwan famfo wadatacce, sai an sake zuba sababbin pipe pipe, saboda duk wancan lokacin iya namu duk sun haƙe shi, saboda ana tsoro da Bature zai je ya rubuto rubutun sha ya zubo ta nan, in aka sha sai ya juya kan mutane. Ashe ka ma shi Bature ba rubutun sha ne yake zubowa ba, wani abu ne wanda in ya zubo shi sai rikita kwakwalwarka, duk abin da ya ce ta tafas ba za ka ce a sauke ba. Ina fatan kun gane. Wato kaga waɗancan iyayen namu da yake malamai ne masana, sun rusko akwai haɗari, sai dai da ike abin bai daidai da zamaninsu ba, sai suka auna haɗarin daidai da abin da suka sani, shine rubutun sha. Ko kun fahimta, jama'a? To Allah ya kiyaye. Profesa, na ji kayi maganar belu. Mu kuma belu ɗin nan har kuɗi ake bayarwa na musamman a cirewa jariri ranar suna. Kaga dattijo wani ɗan shekara 40 ko 50 an ce yana amai, duk abin da ya ci yana dawowa, sai a ce a je a cire mishi belu. To kuma cikin bayananka sai na ji ka ce ai shi belu ɗin nan ma wasu sinadarai ne na musamman Allah ya shirya wa ɗan adam a wuyan shi, kamar yadda ya shirya wasu na musamman a cikin nonon uwa. Menene gaskiyar bayani dangane da belu ɗin nan?
Shi wannan belu na jarirai, abin da turawa suke cewa thymus, wato shine halitta ta ƙarƙashin abin nan can cikin baki haka, wadda take sakin abubuwa wanda suke yaƙi da ƙwayoyin cuta. Shine garkuwa, ba zan ce na farko ba, kamar na biyu ko na abin nan, yana ɗaya daga cikin garkuwoyi na farko wanda Allah ya halitta ma ɗan adam jariri, wanda za su riƙa sakin sojojin ƙwayoyin halittu wanda za su riƙa yaƙar ƙwayoyin cuta haka. Saboda kana da amfani, ko muna cewa a cirewa, a cire shi, wato wannan yana da amfani ƙwarai da gaske. Yes, yana da bambanci da hakin wuya. Shi yasa da gangan na kira shi belu. Kun gane ko? Akwai kuma hakin wuya daban, wanda shi kuma wannan ƙari ne yake hitowa cikin wuya, wanda yake wani abu ne zai yake girma haka shi hito. Akwai bambanci tsakanin hakin wuya da belu, kuma sunan su babu su kama da juna ba wato. Kun gane ko?
To, ƙarin tambaya dai, a yi haƙuri da mu, muna koyan abubuwan ne a hankali. Shi wannan belu ɗin nan da shi hakin wuya ɗin nan, dukansu suna yiwa su fito wa jariri ko kuwa yaya?
Ai to, ɗaya halitta ɗaya Allah ya halitta a kowane jariri da shi, amma shi belu ɗin, amma shi hakin wannan cuta ne.
Na to ana samun shi a jarirai, hakin wuya, ko sai manya?
Yawanci ba zan iya cewa ba, amma zai yi ɗin ga jarirai, amma ba dukansu ba, da wuya, da wuya, da wuya ƙwarai da gaske. Illa na
To yanzu kamar wanzamanmu na gargajiya, wace hanya za a ba su shawarar su iya bambance tsakanin belu da hakkin wuya? Don su dai duk abin da suka gani ya kara wuyan nan girbe shi suke yi duka. To shi ne wace hanya za mu iya ba su shawara cewa wannan hakkin wuya ne a cire shi, wannan kuma belu ne a bashi?
Akwai lakca da muka taɓa yi a Abuja ta masu ba da maganin gargajiya. Na saya ga shugaban abin nan a department ɗin shi ne haka. Mun yi lakca a Abuja, mun yi kuma a Sokoto bara, inda muke ba su, muke nuna cewa to ya kamata a ce ilimi kar ya tafi da zamani haka. Yes, kamata ya zo a nuna musu abubuwan nan a bayyane. Yes, da yadda za a bayani haka, su waɗanda suke su abin aikin su ne haka, za a iya nuna musu bambanci. Da an nuna musu aka ce wannan shi ne kaza, su da kansu ma za su ce wannan shi ne kaza. Eh, suna iya bambancewa. A wanda yake din ya san abu, amma wanda bai sani ba bai sani ba.
Eh. To Allah ya taimaka. Mai tambaya ta gaba cewa ike yi, to ga irin waɗannan haɗurra da ake fuskanta dangane da magunguna waɗanda na rigakafi.
Gashi kuma mafi yawancin magunguna da ake siye a kemis daga ƙasar Turai suke tahowa. Shin ba a ganin cewa Turawan nan za su iya gurɓata su waɗannan magungunan, ta nan ma kuma dai su sake ɓullo mana?
Eh, to mutane suka tuntun duniya, mutane sukan yi waɗannan tambayoyin a ce ai in ana son a kashe mu akwai hanyoyi ɗari ba ɗaya wanda za a sanyo mu ƙwayar cuta, ba sai ta allura a rigakafi ba. Na tuna maganar da kai ɗazu, waɗansu suna cewa dalilin da mu muke ja ba ko kuma aka tsere mu wajen a karatun boko, wai saboda da can komi ya zo mu ba mu rungumar shi. Lokacin da karatun boko ya zo mun kyamace shi, lokacin da wane ne bature ya zo mun kyamace shi, amma su can shi yasa kudu suka ci gaba, mu kuma muka zama ƙauyawa. Wannan yana ɗaya daga cikin wato bayanai ko kuma da su sayar da mutane suke faɗa. To in dawo akan wannan tambayar, wato ba kowaɗanne, inda za ku lura, ba kowaɗanne kamfanoni ba ne ba suke ko kuma suke da ra'ayi na irin waɗannan miyagun mutane. Akwai wato ƙasashe da muke cewa America, Ingila, Rasha da sauransu, akwai gwamnati, akwai kuma talakawa, akwai mutanen gari. Wato su kansu waɗannan mutanen garin, wato su ma me ake ce ma victim, su ma wato suna cikin matsalar waɗannan A shugabannin nasu.
shugabannin nasu.
To yawancin kamfanonin nan da suke ba na gwamnatin ba ne ba, na irin mutanen kirki ne haka da yawan su haka, ba tare haka zama ɗaya ba. Na farko kenan. Na biyu, akwai waɗansu ƙa'idoji waɗanda suke idan misali aka gano cewa to kamfanin nan yana yin maguɗi ko kuma ya sanya hana abu wanda ke ba da daidai ba, wannan kamfanin wato ya rubuce kenan, za a kyamace shi. Kamfanin waɗanda suke waɗannan abubuwa ɗin sanannu ne, wato an riga an ware su, su da suke abin kuma gwamnati take sowa a tilas. Shi yasa muka ce a karanci wannan kasida Money ta Disamba 1996, za ku fahimci waɗannan abubuwa ɗin. Ba wai duka kamfanonin ba ne ba wai suke zuwa wai a ce wai duk za su kashe mu, ba kuma wai so suke wasu kashe mu ba baki guda ba, saboda ai in suka zo kawai suka ba kowa Panadol da an sha gari a mutu duka, za a bi sha. Wato abin da ake ce masu death, wato a hankali a hankali, cinci ɗaiɗai, kun gane ko? Shi ne ake sa ai su da kansu ba su bar a ce duk an zo mutanen Najeriya duk an kashe su, wa zai, ina za su kawo kayan sana'a su, wa zai zo ya masu bauta, wa zai zo ya masu wane ne da sauransu. Su fa ragaye ne, ba su su komi, kun gane ko? So suke yi muna yanda da ake a abin ɗin bayi da a zo a kama bayi a kai su can su yi na mara a daga nan suke sa a zo a yi masu bautai, kun gane ko? Na farko abin da muke ce ma waɗannan, za a kawo allura ta rigakafi ta sanya ma mutane rashin lahiya, sai su zo su yi maganin wanda mutum zai ci gaba da saye, kun gane ko? Har yanzu dai kuɗin ya koma masu wato. To waɗanda shi ne muke cewa ba wai duka kamfanonin ba ne ba suke zuwa suke haɗa kai cikin waɗannan abubuwa na cuta, amma duk kamfanin da aka san cewa to yana da hannu cikin wannan abubuwa na cuta, za a fallasa shi. To gudun haka ma, tunda ai mutane ba su so su zo su kawo kamfani su zo su wannan magudin a zo a fallasa shi a ƙi sayan kayan su. Wato su ma suna ba su kaɗai ba ne ba suke tsoron, ba mu, sorry, ba mu kaɗai ba ne ba, su kansu idan Turawan suna saurari wato. Yes.
To alhamdulillah. Professor, a waccan lacca taka da kai mana, ka yawaita amfani da wata kalma ta Hausa. Wani ya rubuto tambaya cewa mecece ake nufi da wannan kalma, tsanwar biri? Me ake nufi da tsanwa?
To a kalma ce ta Turanci na ara na fassara ta da Hausa kai tsaye.
Na'am.
Eh, shi wani
Kasan abin da ake cewa primate, akwai gwaggon biri, akwai biri, akwai bika, akwai abin nan. Abin da ake cewa biri shine wani ɗan ƙaramin nan, ko ba haka ba?
Ja.
Ja. Muna da jan biri. To su nasu ba ja ba ne, shi kore ne nasu. Shi yasa ake ce mai green monkey.
Yana da siffa irin birin da muke cewa biri, wanda za ga yara suna wasa da shi, ba gwaggon biri ba.
Dan mitsili.
Dan mitsili ne. To shi nasu ba ja bane, nasu kore ne. Shi yasa suka ce mashi green monkey, tsanwan monkey. Babu da wannan species ɗin a nan.
Wato mu ba mu da shi, kamar yadda professor ya faɗa, tsanwa ne, tsanwan biri. Kamar yadda mu nan wurin za ku ga cewa to duk yawancin mutanen mu baƙaƙe ne ko, amma in ka je kamar wani America ko Ingila, za ka su yawancin su Turawa ne. Haka ne? To ban yi mamaki ba wai mutum wai tambaya akwai jan mutum haka, kun gane ko? To kamar yadda ake da irin wannan bambanci na jinsi, haka ake da shi. Shi kuma wannan tsanwan biri, ana wanda suke cewa wai sun abin da shi din, wai sun kamo su ne a wata ƙasa da ake cewa Barbados. Daga can ƙasar wani tsibiri ne na Barbados, can ne aka fara kamo waɗanda aka fara a waye da su, tsanwaye ne. Yadda kuka ga wannan macaque, ina kasa turanci, yadda kuka ga wannan jan biri, gwaggon biri, haka shi ma wancan yake. To amma jinsin su daban-daban ne, wato yes, abubuwan su daban-daban ne. Sai su karkace a cutar da wannan shi ke ɗauke da ita. Ai wato matsala ce ta sanya aka bar wannan jan birin aka koma matsanwa. Kun gane ko? Matsala ce sai aka ce to tunda dai mutane sun cika ƙorafi, ana ta abin kai, bari an bari, tunda dai wannan yana da shi, bari a kowa ma wannan. An riga an yi bincike akan wannan tsanwan biri, shi green monkey din, an ga cewa to bai da wannan simian virus 40 din. To amma sai ya kasance cewa to ayya, akwai wata kuma ƙwayar cuta wadda shi ke ɗauke da ita, wadda ake ce ma SIV, simian immunovirus. Wato shi ne kuma aka ce to bari shi ma na a aji koma ma abin nan. To yanzu abin da muke son mu magana da a ce su ne suka zo haka, bayanin, wato muna kawo bayanin ne daidai wanda mutane za su fahimta. Yes, yanzu sun ba wani da akwai abin da suke ce ma cell line haka, wanda suke cewa sun tace shi, sun tabbatar da bai da kuru, an bincika. Kamar yadda nake ce muku, har yanzu ni dai ban yi daga gamsuwa ba, saboda kamar yadda nake ce muku, bincike ya nuna cewa to ƙwayan cuta, abin da ake ce ma virus na biri, kashi 2% kadai aka gano aka san su, kashi 98 ma ba a san su ba. Saboda haka in har za a yi abin nan haka, wato shi ne nake ce musu an yi rufe gida da ɓarawo ciki. Ku gane ko? Yes. Saboda haka in Allah sa muka zo a kan teburi na fage na ilimi, to nan ne za mu tattake fage, kuma za mu ɗauki daga wannan ɗabaka ɗin mu je wani matsayin na sama, insha Allah.
Wato abin da nake tsammani, shi mai tambayar ko dai ba Kano ne ko ba Zazzagi. Shi professor, ina ganin prof ka faɗi kalmar ne da Katsinanci.
To.
Yawwa, tsanwa. Shi Bahaushen Kano ko abin nan sai an ce kore, shi yasa prof ya ce kore.
To.
Ina ji Sokoto kuma ganye. To kaji wata direct Hausa kuma, tunda ya kama da ganye kenan. To wannan mai tambaya yana cewa yana tambaya ne dangane da me amfanin allurar da ake yi wajen antenatal da kuma illarsa. Shin kuma barin alluran guda biyu na antenatal yana da illa ga uwa ko ga jariri? To Yawa, shi ne na fahimta.
Ai ina ganin an riga an sa. An riga an sa.
Su ne nau'o'in waɗannan.
Duk tafiyar su ɗaya ne.
Ƙwarai da gaske.
Wato kila abin da yake son ya faɗa shi ne, malam, ai ka karanta cikin waɗannan Think Twice na wanda malam ya muku bayani. Wato wannan wani hujjoji sun bayyana cewa to akan yi, akwai a Philippines, wata ƙasa can ta ƙasar Asiya, da kuma a Mexico. Wato wannan ƙungiyar lafiya ta duniya su ne suka ɗauki nauyin wato a je a riƙa yi mata allura masu ciki ko kuma da mata haka allura ta rigakafi ta tsinka-tsinka, abinda ake cewa tetanus. Sai a gano cewa to me ya haɗa kuma abin tetanus da abin hana haihuwa? Wannan mutanen ba musulmi bane ba. Eh, Kiristoci ne.
Amma suka gano.
Amma suka gano abin da suka ta korafi, suka kai kara, aka ce to tunda da abin da Allah shikenan an bari a abin nan. To shi ne yana ɗaya daga cikin hujjojin da mutane sukan kawo a zo a ce to da Allah da Allah. Shi yasa ya muke cewa don muna roƙon cewa to gwamnatocin Najeriya, wanda yake haƙƙin su ne, haƙƙin Haƙƙin talakawa ne, haƙƙin 'yan Najeriya ne, amana ce Allah ba su cewa to duk abin da za a kawo a Najeriya, don Allah don Allah da a tsaya a duba. Ba muna cewa ba ne ne sai abin, a'a, haƙƙi ne, haƙƙin mu ne, 'yancin mu ne a zo a duba, kada waɗansu su kawo wani tarkace. Waɗancan mutanen so suke su sai da kayansu, saboda haka ko mu mutu ko ne su ba ruwansu wato. Amma mu nan wani inda har gwamnati tana gwamnati ce mai ƙaunar Allah, to kamata a zo a duba. Aka ce ba ka ake sai ba, a duba in yana da illa kara amfani da shi, in yana da illa ko bai da illa shikenan, wanda ke so a bashi, wanda ko bai so kamar ni mun zauna lafiya to.
Eh, haka ƙwarai da gaske. To Allah ya taimaka. Dangane da wani tarihi da profesa ya a cikin waɗancan jawabai da suka gabata cewa farkon lokacin da aka fara allurar rigakafi, a wani wuri ya ce 1950, a wani wuri ya ce 1960. Mai tambaya ke cewa to wai ko tuntuɓan harshe ne, yaushe ne aka fara? 1950 ne aka fara yin allurar rigakafi ko kuwa 1960 ne?
A wace allura rigakafin?
Gashi yana cewa faɗakarwa Profesa Haruna Kaita akan bayanin da kai na farko, yaushe aka fara yin allurar rigakafi? Malam ya ce 1960, wato Profesa Ibrahim Ahmad Aliyu ya ce 1960 maimakon 1950, wanda John Salk ko ya kirkiro. Gashi ko tambaya yana abin nan ne, ban san.
Ok, to ok, ba na gane abin da shi abin nan.
Na.
A wato tarihi ne ke so na yanda aka kirkiro ita wannan allurar ta rigakafin polio. In aka ce allurar rigakafi akwai rudarwa, sai a kowace tana sunanta. Eh, in aka ce allura ta rigakafi, wannan ba san lokacin da aka kirkiro, su Turawa suka kirkiro ba, amma dai zai iya ba da tarihin yanda su ta dan abin da insha Allah.
Louis Pasteur.
Yes, Louis Pasteur shine ya fara abin nan makirce makircen su da sauransu. Yes, amma wannan tunda ya ce Salk, wato shi Salk shi ne wanda ya, wato akwai wani shugaban kasa na America, ina ji Hassan Hawa, Hassan Hawa ne, na manta da sunan shi, wanda ya samu shan inna.
To na.
Eh, na manta shekarar 1930 da wani abu ne haka, ba zai iya tunawa haka. Shi ne fara samun shan inna. Shi ne aka shiga bincike ya za a zo a ce babban mutum kamar shugaban ƙasar Amerika ya samu shan inna, ya je ya yi wanka, ya zo ya kwanta bacci, ya samu shan inna da sauransu. Shi ne ya zo aka shiga bincike, aka shiga ɗakunan bincike. Wato shi wannan wanda mai magana ake magana Salk, da shi da abokan aikin shaka sun je su ne suka fara kirkiro dabarar yadda za a zo a reni ƙwayar virus. Da ba a iya renanta sai ciki abu mai rai haka, sai dai a zo a ɗebi ƙwayar cutar a sanya mu ko ɓera ko sa ko tunkiya mai rai. Amma shi sai gano wata dabara cewa to a'a, ashe cikin glass, cikin gora glass haka, flask, za a iya zuwa a reni ƙwayar cutar virus kuma ta girma. To shi ne aka ga cewa to wannan babban ci gaba ne. Wannan kuma ya faru ne alif 1957. So ba su tuma da saboda an riƙa, sorry, da 47, da 47, sorry, da 47, alif 1947 aka zo aka yi wannan. To bayan an yi da shekara kamar biyu da 49 kenan zuwa da 50, sai aka saki, sai aka fara a gwajinta alif 1951, da 52, da 53. To shi ne wannan gwaji da aka yi alif 1954, shi ne so tartattaka mutane.
Subhanallah.
Akwai wani kamfani shi Kata. Yes, shi ne lokacin da ya yi, akwai wani report da aka ba shi shugaban kasa na Amerika alif 1955, shi yake ce mana 1955 report, wanda shugaban ƙasar Amerika shi Hassan Fara ɗin wato ya zo suka abin nan, akwai shi ciki, musamman aka yi magana ɗin ta polio, inda wannan kamfani na Kata ɗin Aka zo aka samu cewa to waɗanda yara waɗanda aka ba allurar polio mutum 200 suka mutu. Mutuwa har lahira a ba su su mutu. Shi ne aka tsaye da aka ce ma kamfanin shi bai da aka gano cewa to sun yi maguɗi cikin yadda suke abin nan Cutter, Cutter. In aka ji aka google ɗin shi za a gani, a duba a gani Cutter 1955 report, za ku ga binciken mai tsawo wajen shahi da dama haka a Google haka. To shi ne sai aka koma aka tambayi su kamfanin, sai suka gano cewa to shi yadda wannan Salk ɗin yake yin tashi a ɗakin bincike ba haka nan su suka yi ba. Kamar yadda muke ce muku, in dambu ya bai jin, to shi wannan ya ne ɗan kaɗan haka cikin ɗan ƙaramin flask, amma su sun yi da yawa saboda suna sa a ba mutane miliyoyi haka da sauransu. Saboda haka suka yi kurakurai da dama wanda yake ya kawo rayuwar mutane suka salwanta da dama, wasu kuma suka samu shan inna. To wannan shi ɗan ƙaramin tarihin abin. Shi wannan Salk ɗin shi ne wato yake da shi fara ƙirƙiro allurar polio da ƙodar biri wanda yake sanya formaldehyde, yadda malam ya faɗa. Bayan an zo an rene ta, an tace ta, sai a zo a ɗiga mata wannan formaldehyde ɗin, sai in ta mutu shine sai a ɗebi wannan da formaldehyde ɗin da wannan abin, sai a riƙa zuba ma yara cikin jiki haka. Yes, so wannan formaldehyde ɗin guba ne, guba ne. Duk duniyar ba wanda zai zo zai ce ba guba ba ne ba, ban gan shi ba. Guba ne, amma ake ma mutane allura da shi wato. To daga baya ne bayan an gano cewa to tana da illa, 1962 shine sai Sabin su. Saboda haka ba da 50 ba, da 60 ba, da 50 ne nake duba a lokacin. Duk 1962 a Sabin da shi da abokan aikin shi haka sai suka kirkiro kuma wadda ake ce attenuated, wadda za a yi ta sanya ta cikin ƙodar biri a hidda a sa cikin ƙodar biri a hidda a sa cikin. Sai suka gano cewa to ita wannan ta yi yaushi, wato ba ta iya illa ba sosai kamar yadda ita ainihin ƙwayar cutar take. Ita ce ake sanya ma yara cikin baki, wadda muke amfani da ita yanzu, wadda in ta shiga cikin ciki sai ta koma kamar waccan ƙwayar cutar ta da. Shi ne ake ce ma reversion. Yes.
To Allah ya taimaka. Ina ga a lecture da Professor Ibrahim Ahmad Aliyu ya mana, ya yi tsokaci dangane da da yawa daga cikin waɗannan abubuwan, shi yasa aka haɗa tambayoyin guda biyu. Wannan tambayar da ya taso ta kama da waɗanda suka gabata dangane da ainihin wato yana tambaya dangane da muhimmancin allurar da ake yi ta routine immunization a asibiti, wato BB, ina jin da amsa BG ko? Sai kuma wanda ya ce, malam, an ce idan yaro ya kamu da polio zai yaɗa wa yara 200. Shin an taɓa samun wannan a tarihi?
To wannan kamar wancan abin ɗin da muka, wannan kiyasi ne.
Na'am.
A 200, me zai hana ce 180 ko 199 ko 201?
Na'am.
Eh, ko gani? Ban taɓa ganin wani, wannan kiyasi ne aka yi cewa wato abin idan misalin aka zo wani yaro guda ya kamu da, ko kuma in ƙwayar cutar polio ta shiga cikin bakin wani yaro haka, kamar yadda na faɗa muku, za ta je cikin makoshi, ta je cikin uwa hanji, ta ta yaɗuwa. In ta yi yawa za ta iya shiga cikin jini. Amma lokacin da take cikin uwa hanji, zai duk lokacin da ya bayan gari za ta bi ta cikin bayan garin nan, zai fitar da ita har sai an yi wajen sati 2 ko sati 3 yana fitar da ita cikin bayan gari. To wannan bayan garin ne suke cewa idan misalin mutane ƙazamai ne, to wannan bayan garin zai iya, tun yana ɗauke da ƙwayan cuta, duk yara ko kuma duk mutanen da suke nan zagaye za a iya shiga cikin abincinsu su ci. To abin da muke cewa shine idan misalin za a zo a ce a gyara tsafta, babu wanda zai yi bayan gari ba, in mutum ya bayan gari ya tafi ƙasa shi kenan ya tafi. To ai ina ganin, yes, ina ganin, yes, a
Za ta interfering da recording now.
Ba wanda za a yi, idan ba wanda za a yi wato ta zo ta shiga cikin bakin wani. Kun gane? Saboda yanda kada ake ɗaukar cutar polio Maimaita muku wancan abin da an faɗa muku daga bayan gari, idan misali ya shiga cikin ruwa ko kuma abinci aka ci, lokacin ne kadai za a yi abin nan. To saboda haka in a zo a ce mutum ƙwayar cutar polio ɗin nan ta shiga cikin yaro, amma wani yaro ba yanda za a yi waye bayan gari shi bayan gida, har bayan gidan nan ya zo ya abin nan, tunda zai shiga shadda ya yi ko kuma ya je abin nan inda za a buga ruwa ya bi cikin daji ya tafi, ya bi cikin ƙasa ya nuce ya tafi, ba inda ƙwayar cutar nan za ta zo waje har ta cakuɗu da abinci ko ruwan sha, sai mu zauna lafiya. Me zai hana inganta kiwon lafiyar mu? Me zai hana inganta ruwan shan mu da abincin mu? A kiyaye shi daga abin wato. Sa'an nan abin da ake cewa, idan misalin wannan yaro guda ɗaya ya kamu, ya ƙwayar cutar nan in ta shiga bakin shi, ba ma zai ma sani ba yadda suke faɗa ɗin, gashi sun faɗa. Kuma yara 200, tun da ai za mu ga cewa to idan misalin ɗaya ya kamu da ita, ba duk 200 ba ne ba duk za su kamu. Haka ne ko ba haka ba? Saboda haka ita wannan idan ma suka ci ɗin, wanda suke ce ma herd immunity, duk za su duk wannan abu inda gaske suke duk zai yi abin ɗinsu, za su samu antibodies ɗin jikinsu zai sam za zamar musu da jiki su abin nan. Wannan abin da muke faɗa, abin da muke ƙara faɗa ma duniya cewa to polio ɗin nan, abin da tura suke ce ma self limiting, ita da kanta za ta zo ta kuranye a kasance a waye gari a duk da ce akwai abubuwan da ake ce ma dinosaurs ko yanzu babu su. Akwai abubuwa da ita za ta da kanta za ta zo ta wuce ya kasance cewa to kwata-kwata babu ita. To wani magudi ne suke son su yi su samu abin da Bahaushe ake ce ma riba kawa.
Ko kuma ana fakewa da alibana kasara.
Da zuba Wato sun ga cewa to cutar za a kasance cewa to kwata-kwata babu ita ne, sai zo sai su buɗe ƙirjin su, ehe, mun kawo muku da polio, saboda haka duk abin da muka mu ne Allah, duk abin da muka ga muku ku yarda.
Na'am. Wanda da an batta ma da kanta ba
Da an bata da kanta za ta kuranye, wato da an bata da kanta za ta kuranye. Akwai ƙasashen da ba a yi wannan masu abin ɗin ba, to kuma babu ita. Duk al'ummar da ta zo ta lura da ta tsare tsafta haka, in Allah da ba za ta samu annoba polio ba. To annoba ba shi ake tsoro ba, tunda sun ce ai bai abin a akwai abin da na gani a wannan satin, wata allura ce ta mura alaji din haka. Eh, yes, allura ce ta mura.
Influenza A and B.
Eh, shi ne suke cewa to an gano cewa to waɗanda aka ba yanzu suna da wani ciwon bacci har abada, mutum ya ta bacci na narcolepsy.
Narcolepsy.
Yana nan a cikin abin nan Yahoo mutane inda wato ana bi flu abin wato. Duk yaran da aka a Sweden an ba yara sun kusa kai ɗari nawa yanzu a rayuwarsu ta wulaƙanta har abada, ba magani. Wajen neman maganin mura an sanya su wato sun zama da ba su iya komai sai bacci.
Subhanallah, subhanallah, Allah ya kiyaye.
Amma kuma wai gudun kar a zo a yi suka akan abin nan, suna cewa to abin da za su ce wannan allura ce to, amma ba za su iya su soki allura rigakafi ba saboda kar a sa musu karan tsana kamar yadda aka sanya mu wane da wane da wane da wane. A haka su rubuce akan intanet wato.
Ai ƙarin bayani ba na ganin ai akwai wasu wanda ake musu na influenza A suka koma suna da influenza B. So duk ta yadda ka yi mura ne, kowa ya san ba ta kashe mutum. Zai wuya a ce wai kana mura ka mutu da mura. Ni ban taɓa ji ba. Zai iya faruwa in ka batta ka ƙyale ta za ka warke, abin da ake cewa self limiting. To me yana sai an ƙara wahal da mutum, an ƙara mashi ƙwayoyin cutar load ɗin ya yawa har ya kai da za ta yi mashi lahani. Kuma in aka baka abin wato allurar na influenza A, zai yi ka tashi da influenza B. So abin da na kuma ƙasashe daban-daban kowa suna da nasu, kuma kowa ya san cewa tana da me ake cewa kakanta, lokacin sanyi ake yi, ko ba haka ba? Kowa ya san cewa lokacin sanyi ake yi, ba a yi shi lokacin zafi.
Kuma duk wanda ya kamu da ita, jikin shi za ta iya kashe ƙwayoyin cuta. To me sai a ce mutane dole dole sai su yi amfani da shi? Wato kuma a Najeriya na ganin da ɗan sauƙi fa, da ɗan sauƙi. Kamar a America dole dole a tursasa haka yi.
Mene?
Vaccination. Kamar mu yanzu nan gwamnatin bai kai state da za a ce in baka yi ba yaranka ba za su yi makaranta ba. To dama ina makarantar? Ko kuma yaranka ba za su cuɗi da yaran wasu ba, ko kuma yaranka ba za a bar su su yi wasa da yaran gari ba. Su a Amerika ba haka nan ba ne. Da ƙarfi da yaji za a hana ka, ba ma hana ka za a yi ba. In aka haka ne za a zuwa ƙwace yara. In ka ƙi ka bari a masu, za a iya zuwa kwashe yaran ka sun zama na gwamnati ba yayanka ba. To ba kai wannan state din ba.
Na'am, insha Allah ba ka. Ina tsammanin makonni da suka gabata Professor Ibrahim Ahmad Aliyu ya yi mana lacca akan Child Rights Act, wanda ƙarƙashin shi ne za a iya ƙwace yaran, wanda ya ɗan kawo magana akan haka. To sai dai abin da ya ba mamaki shine a website na thinktwice.com, a nan kuma sai muka ga wani federal government laws, wato wasu dokoki na gwamnatin tarayyar ƙasa America dangane da allurar rigakafin, waɗanda suke nuna hatta a ƙasar America sai an karanta maka, in ka ji ka gamsu sannan za a iya maka, wato ba abu ne da za a tursasa ka ba. A cikin wannan website ɗin duk sun bayyana wasu haɗurra na al'amuran da kuma irin yadda al'amuran suke. To don haka sai aka ƙirƙiro wata doka wadda za ta baka dama da 'yanci a tsaya a karanta maka, in ka ji ka gamsu to. Amma kuma yanzu sai muka ji professor yana cewa ai su ma American yanzu kuma ta juye kenan, ma'ana abin ya koma ana tursasawa. To ban sani ba ko waɗannan irin tunanin ne suke ganin ya dace su ɗauko mana, don nan ɗin ma an fara samun wasu gwamnatoci sun fara cewa wanda duk bai yadda ba za a ainihin wato kama shi a ɗaure shi watanni 6, ko kuma mata aure ta shiga mota, idan ba ta yadda ba a fito da ita daga tasha, a ce to ba za ta yi tafiyar ba. To Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Wata tambaya ita ce, wai waye ke ba da kuɗin yin wannan polio ne? Domin an ga polio nan ga matan aure da 'yan mata an ɗauke suna ta yawo da 'yan jaka haka, suna bi suna ɗigawa da sauransu. Gashi ana ta kamfen, ana ta buga takardu da sauransu, a daidai lokacin da idan ciwon kai zai kashe ka da wahala ka je a baka Panadol ko APC, amma kuma ga wannan kyauta ana ta bin mutane ana neman a tursasa su. To daga ina waɗannan kuɗaɗe suke fitowa? Sannan mecece manufar da ake so a cimma a ƙarƙashin wannan allurar rigakafi din? Na'am.
To, a ɗan takaitaccen sani na haka, na san cewa to akwai ƙungiyoyi waɗanda suke hoɓɓasa na su ga cewa to sun kawar da abubuwan da suke cewa miyagun cututtuka a duniya. To waɗannan mutane, ko sorry, waɗannan ƙungiyoyi, lakca ce ta daban wadda za a iya zuwa a sami musu alamar tambaya, babban alamar tambaya. Su ne suka ƙirƙiri waɗannan. Sa'an nan sukan ɓoye ne a bayan ƙungiyar lahiya ta duniya, saboda su in suka fito fili suna da illoli da dama, saboda sun yi taɓargazoji wato da sauransu. Saboda haka dole sai su ɓoye akan bayan wato ƙungiya wadda ake ganin ita kamar tana da a karsashi ga idanun mutane. Na farko kenan. Irin su Ford Foundation, Rockefeller Foundation da Society for Family Health da sauransu. Su ne waɗannan ƙungiyoyi, su ne suke zuwa suke nuna cewa to za su ɗauki nauyin waɗannan abubuwa. Sannan akwai kuma ƙungiyar Rotary. Ƙungiyar Rotary, to su waɗannan su ne suke zuwa suke cewa suke ɗaukar nauyin sayan waɗannan magunguna na allurai, particularly ta polio haka. Sa'an nan gwamnatin Najeriya ko kuma gwamnatocin Najeriya da gwamnatin tarayya da ta jihohi da ta ƙananan hukumomi ana cire musu kuɗaɗe. Ana cire musu kuɗaɗe. To ni abin da nake ganin dalilan da yasa suke ɗan tursasa, wato kuɗaɗen da waɗannan kamfanonin suke ganin suke samu, saboda Najeriya Allah ya mata arziki.
Duk wannan abubuwan da ake yi ana yi ne saboda kuɗi. Kuɗi ne, abin duniya, a samu abin duniya. To wannan magunguna ba wai da kuke gani ana ba da su ba wai kyauta, a'a, gwamnatin Najeriya ita ma tana badawa, tana ba da kasanta. Waɗansu mutane kuma ma, kamar misalin ni ne nake da kamfani, yadda kyautar ɗan kama ko suke kyautar shi ko kyautar ɗan kama ƙwarai ta je ta dawo, ko ɗan kama ne zai zo ma kyautar naira ya bi ku ya baku naira naira, amma in ya dawo haka duk kowace naira ɗin sai ka haɗo mai da wata naira wato. Kun gane ko? To shi ne ake ce ma kyautar ɗan kama. Wato su waɗannan masu hannun jari cikin kamfanonin nan su ne suke zuwa suke kullowa su nuna cewa to a za su ba da wannan maganin kyauta ana koro. Kun gane? To za su ce ne za su ba da shi kyauta, to amma me ku ɗan ba da wannan abun ihsani mana, tun da gashi muna kyauta muku. Ana ansa kuɗaɗe daga gwamnatin Najeriya, saboda kuɗaɗen mu ne ake amsa ake waɗannan alluran na polio. To mu inda kuɗin ma za su ansa su ba mu mu zauna lafiya, wallahi mu da mun yadda wato su anshi kuɗin su tare su, amma su ba mu mu zauna lafiya. Yes, an san kuɗin bai da kyau, amma ni a gaina shi ne kamar misalin ɗan dama dama wato. Yes, a taƙaice wato akwai kuɗaɗen mu ciki.
Allah ya kiyaye. To jama'a, kun ji wannan amsa. To wata tambaya wadda ina ga ita tana cewa ne, ina matsayin waɗancan mata da ke yawo da akwatunan polio ga al'umma? Ina ganin wannan tambayar mai sauƙi ne mu fahimci amsar ta, tunda har mun gano haɗari da illar da ke ciki. Shine a musulunce dai ai bai halatta abin da ka san yana cutar da jama'a kuma kai ka samu kanka a halin aikin shi ba. Wata makamanciyarta ita ma tambaya ce da wani ya rubuto cewa to su ma'aikatan asibiti ne a matsayinsu na nurses, gashi kuma mafi girman aikin da suka tasa a gaba ma shine ire-iren waɗannan allurai da makamantansu da kuma ƙoƙarin wayar da kan mata da jama'a dangane da su. To kaga wannan aiki yana da matuƙar haɗari kenan, tunda ka ji irin amfanin da ake da kai wajen a cuta ma al'ummarka. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. To sa'an nan sai tambayoyin kusan duk sun tabbata irin waɗannan allurai da ake yawan yi wajen haihuwa da sauransu. Akwai dai wasu waɗanda suna da matuƙar fa'idoji ɗin ƙwarai da gaske. To wannan wata tambaya ce take cewa, wato ku rinƙa ba da muhimmanci wajen rubutun tambayar yadda zai fito ƙarara jama'a. Tambayar wannan ta biyu ce ma na iya ganewa, ga ta tana cewa da Allah a bambance mana tsakanin oral polio vaccine wadda take ainihin an hana shigar da ita a ƙasar America da kuma sauran
Wato na ɗan leƙe lokacin da kake da ita. Wannan tambaya tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Wanda ya rubuta tambaya ɗin, wato ga fahimta ta abin da ya rubuta, in ma ba haka nan ba ne ba, ina ganin yana da kyau mu fahimci abin nan. Shin akwai bambanci tsakanin allurar da ake kawo mu a nan Najeriya da wanda ake sauran ƙasashe? In ma ba wannan tambaya ba za mu yi ta. Sannan, sorry.
Ta ce ta biyan ta farkon ma ba.
Sai ke cewa kuma menene dalilin da ba a yin oral wannan allura wadda ake ɗigawa ta shan inna a Amerika? To kusan abin da zan ce a sanin bisa ga ka'idoji na magani, babu wani magani da za a zo a ce gashi an yi shi yau, an zo an yi wannan kamar shi gobe. Kada ya ruɗar da mu ko?
Eh, ƙwarai.
Abin da nake sai in ce, da wuya a zo a ce mutum ya yi abu yau, kamfani guda, wuri guda, mutum guda, kayan aiki guda, a zo a ce kuma gobe ya maimaita wannan abin ya yi shi 100% kamar yadda ya yi shi jiya. Kun gane? Shi ya sanya kowane magani yake da abin da ake ce ma batch.
Kun gane? Batch production, batch ɗin da kai na yau ba iri ɗaya ba ne ba da na jiya, ba iri. To amma me ya kamata a zo a ce kar bambancin saɓanin kare yawa. Akwai waɗansu ƙa'idoji da aka sanya cewa to kada kima shi ta kai kaza kuma kar ta wuce kaza. Kun gane ko? Misalin da zan ba da, na faɗa haka ne sai in zo in ba da misali, kila abin in jawo nesa kusa. Wato a da me zan ba da misali?
Paracetamol 500 milligram. Ko?
Bari in ba da da hura ko? Wato abubuwan da ke faruwa, kamar misalin da hura zan kuko da magani.
A yi da fura.
To da hura, bari ne a da hura, tun da dukkan muna kowa na shan.
Sokoto da ban ke da Kano.
Ko masa. So abubuwan da shi kan faru haka, in kamar misalin za a yi hura, kafin za a ɗebo gari, a ɗebo kayan yaji, a ɗebo wane ne da sauransu, a ɗan kila in an dama ɗin a sa sukari ko? To kila in aka zo sa sukarin nan, zai amfani da sukar haka. Sukarin nan kila zai ɗan kada ya kasance cewa to cokalin da aka yi amfani da shi an yi lebur ɗin shi, bayan an cika ɗin a share sama. Kun gane? Inda to kusan kamar inda za a zuba shi cikin kofi guda a sha, za ka ji zaƙin ba bambanci sosai. To amma inda za a auna da kayan awo haka, za ka ga cewa to tun da kawai an ɗebo ne aka ɗan share haka aka zuba, za ka ga akwai bambancin nauyi kila. Kun gane? To sai a ce to kada wannan bambancin kada ya yawa. Kun gane? Kada ya wuce wani mizani. To duk yawancin kamfanonin da suke haɗa magunguna akan ce ne akan ba su ka'idoji, a zo a ce dole ne sai sun yi amfani da wannan ka'idai. To saboda haka abubuwan da masu yin allurori suke ci ko masu magunguna ake cewa suna bin wannan ka'idojin shamilan gabaki ɗaya a duniya. Sukan ce allurar da ake kawo a America ita ce ake kawo, irin ta ce ake kawo a Najeriya. To mun ji mun yadda, mun ji mun yadda. Dalilin da ya sanya Mun yadda ko? Tun da America aka samu matsala, sai mu duba sai mu gani cewa to wace matsala ce suka samu a America. Wannan su ne matsalolin da muka yi muku bayani a kansu can kwanaki, cewa to a America an gano cewa to in aka ɗiga mutane, maimakon ta musu maganin shan inna, sai ƙahon suna shanyewa, tana kawo shan inna. Sai aka ce to a bari. Kun gane? Wannan shine dalili. Amma su sukan ce a'a, wai da shike an kawar da ita ce can wurin, amma ainihin ba wai an kawar da ita ba ne. Wannan shine dalili, wannan shine dalili. Wato tana kawo shi inda, to tunda tana kawo ci Amerika kuma mun yadda, ai mun yadda ko cewa to irin waccan ce ake kawo mu. To wanda ake suka ki sha can Amerika suke kamo wannan wurin, mu wannan wurin ita ce take kawo mu shan inna. Yawancin mutanen da magani nan masu shan inna daga wannan allura ce, har sai in sun nuna mu cewa to ba ita bace ba. Yes.
To Allah ya taimaka. Wannan kuma wata tambaya ce kamar ya dan mai da mu baya kaɗan, yake cewa a cikin leda ko kwalin magi Ajino ko kafi zabo za a sa sunan an haɗa su da rake, wato sugarcane. Shin gaskiya ne? Shi ne kaɗan fara magana ɗazu. Shin gaskiya ne wai da rake ne ake yin kafi zabo?
Zai yiwu, amma dai abin da ake cewa ajino, Bahaushe ke cewa ajino, shi da Ajinomoto suna ne kamar trade name ne wanda Japanese suka yi na monosodium glutamate. Kusan cikin kowane me ce ni da abin da sani, kafi zaɓen da ake amfani da shi ake purifying har a crystallizing ya zama kamar siga yanzu. Wato yin su suke a da.
Haka ne.
Zama suke yi su haɗa wannan, su haɗa wannan, su haɗa wannan, sai ya zama mai sodium glutamate. Amma ne ana samun shi a cikin wasu itatuwa ne. Zai yi wucewa da ke ɗaya daga ciki, Amma wanda ake kawowa ana sha, abin da ake cewa purified, ya zan yin fasara wannan?
Wanda an tace.
Yanzu yawa, kamar yanzu a ce siga mazan kwaila, ko ba haka ba? Ai yana da bambanci da sigan da ake sha, amma kuma duk suna da abu ɗaya, ko ba haka ba? Sigan mazan kwaila kila ko yana da 50% na sucrose, ko? Amma sigan da ake sawa fari kila yana da kashi 99.9 na sucrose. Kaga akwai bambanci. To shi wannan wanda ake purifying, ake saidawa a kasuwa, zan iya cewa ya fi kashi 100 cikin 100. Ba zai wuce kashi 100 ba, wani abu zai wuce kashi 100 cikin 100. Kusan kashi 100 cikin 100 na monosodium glutamate, ko ba ka ba? Ya fi abin da mutum ke buƙata ita, ko ba haka ba? Wannan kuma ni zan iya cewa kila ko a so a ɗauki mutane, saboda kowa na shan rake, a cewa an ciyo shi daga rake ne, saboda rake na da zaƙi. Shi ko Bahaushe shi kaɗai ne a duniya yake ɗaukar rake yana gatsa yana sha. Ba su ko wasu na yi ba.
Wato akwai wani ɗan ƙarin bayani da nake son ɗan yi wurin. Ya kamata a ce mu lura da wani abu kamin in kawo wancan. Akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wanda yake cewa in kuda ya zo ya taba abincin mu, mu kama shi mu durbiya shi. Kun gane? Eh, saboda fiffike guda akwai ni
cuta ɗaya akwai
ɗayan kuma ba. To saboda haka wato yawancin abubuwa waɗanda sukan faru haka, akwai bincike-bincike da aka yi masu zurfi, waɗansu itatuwa da aka gano cewa to saboda mun cika karambani, wato mun sai mu ce sai mun kwalele, mun ɗebo, mun tace, mun gano menene yake yin kamar misalin kuni, iccen kuni haka wanda da ce ake amfani da shi. Sai a ɗebo, an san cewa to ganyen shi ne ake maganin zazzaɓi da shi.
To sai a nan kada wani ya sake rubuto tambaya kuma menene kuni?
Kunin a sai wanda suka shekara 50 zuwa 50 suka san.
Shine wato Hausa wai ta ku ce ta Katsina ko ku hannu nan zage?
A sunan shi Turanci ne wannan.
A kuni kaji.
Kuni.
To kaji.
A gaskiya ba su sani ba.
Ba za ku san shi ba, an ba waye da shi yanzu. Ok, abin da zan amfani da shi yanzu, bari ya amfani
da dogon yaro.
Darbejiya ko?
Darbejiya.
Dalbejiya, ko kuma in ce ta zargade. A kusan ta zargade?
Eh.
Eh.
Wasu sun sani.
Wasu sani, wasu ba sani ba.
Ta zargade.
Dogon yaro ba.
Maganin mayu.
Maganin mayu. Kun gane? To ɗaya daga cikin abubuwan da aka gano cewa to wato da binciken da ake ko kuma har yanzu ma in aka san cewa to icce ko ganye ko sassaƙe yana maganin kaza, sai a zo sai a ce sai an kware ne an gano mene ne ke wannan maganin. To sai a zo sai a mai ɗaya Eh.
Exhibit. Ga exhibit.
Sai a zo sai a mai ɗaya ɗaya haka, sai a tace, ana ɗaiɗaiɗe, ana mai abin nan, har a gano cewa to mene ne ke abin nan. To sai aka gano cewa to yawanci akwai wani magani, akwai wani iccen idan ka zo sai a rasa gano in ka yi da komi kai mai wuya wuya haka, hanji nan, koda nan, saifa nan, tumburkuma nan da sauransu, sai a gano cewa to dukkan su nan wurin anta ba ta magani, saifa ba ta magani, zuciya ba ta maɗaciya ba ta magani, sai ka haɗa su duka suke yin maganin. Kun gane? Sai a haɗa su duka suke yin maganin. Wani ma in ka bashi shi kaɗai cuta ne. Kun gane? Wani in ka ɗauki cikin wannan iccen da zaka ci, in ka tace ka tace, akwai wanda in ka tace shi kaɗai ka sha guba ne. Misalin kamar sauya a kaɗanya da akwai abin da in ka zo kai mai mutum da ya sha zai faɗi shi mutuwa. To kun gane? To amma kuma in aka jiƙa shi aka ka sha sau sai ba wai na ba ku abin da wani ba fatawa ba ne ba. Yes. So amma in aka sha shi gaba ɗaya kuma sai ya magani. Kun gane? To shine wato ake son a ce ba wai dan an yi shi daga rake ba, kila shi tunda an tace ne akwai abin da yake kashe kaihin a cikin raken. Kun gane ko?
Kila akwai wani abin da ke kashe, yake dakushe kaifin cikin wato rake. Duk wanda ya zo ya ce mar ai ana shi daga rake, sai ce to kila akwai abin da ke kashe kaifin cikin rake, sai ka nuna mani ba shi ba ne ba, sa'an nan in sha.
Ai to amma ai kada mutane su ɗauke su abin nan. Monosodium glutamate wanda ake ce mashi kafi zabo yana cikin kowane cell ɗin abin da Allah halitta. Amma ya yi bayani abin da ake cewa shine a cikin cell ɗin kamar ya yake kilo ko wasu kilogram kilogram ne, gram ne, milligram ne, nanogram ne ko picogram. Yawan shine illa. Ai ko a hadisi annabi ma sai mu tsaya wannan khairul umur awsatuha, ko ba haka ba? To wannan ma ba ma maganar awsatuha ba ne. In ka duba monosodium glutamate din, saboda mai duk abin da kake gani kamar za ka ce poison ko kuma guba, to magani ne. Mu a ci abin nan namu mun san da wannan magani guba ne, guba kuma magani ne, amma ne yawan shi. Wannan abu ga suna wannan kashi 100% ne na monosodium glutamate ko kafi. In ka duba kamar na ga wani yayi maganar magi ko akwai kitsen alade, ba kitsen alade, amma ne banda kafi zaɓen da ke cikin magi, kada su zo su kai ƙara kotu masu magi da magi da Knorr cube da Big Mama ne ko ne, ga su dai kala kala, akwai kafi zabo a ciki.
Dukansu su ma?
Duka akwai kafi zabo. Banda shi akwai wasu abubuwa, abubuwan nan kuma zuwa kai a lab, kamar na san duk da yawa cikin wato sharrin abin yana da yawa. Muna shan abin da ake cewa kamar flavor, akwai flavor kala-kala a ciki, ko ba haka ba? Za ga an sa masu wani lambobi, kamar masu shan kamar orange flavor ko peppermint ko citta, ba citta suke sha ba. Gaskiya ban gaya muku, zama ake a chemical a lab a haɗa wannan da wannan sai ya ba da wannan abin. Akwai abin da muke ce musu aldehyde. Za ka iya haɗa wannan da wannan sai ya ɓatar da hankalin ƙwaƙwalwanka, sai ka riƙa jin ƙanshi da kuma abin da wannan
abin.
Magi nashi daban ne. Banda kafi zabo akwai seasoning da kuma flavors daban-daban. Kuma har ga Allah na sani cewa kashi 50 cikin 100 wannan abubuwan chemicals ne kawai, ba su da wani amfani, ba ma wani rashin amfani, suna da illa.
Har da shi magi mai tauraro?
Magi mai tauraro, ka je ka duba me ake ce mishi, kwalin shi, za ga an sa monosodium glutamate. Bayan monosodium glutamate za ka ga wasu abubuwa ciki wanda suke ce ma seasoning. Wanda shi ma akwai wannan da suke ce mashi ma yawan nan mata suna samun sa a kasuwa, a wanda ake sa shi a leda.
Bonga.
Onga.
Onga.
Onga. Duk tafiyar su ɗaya ne, season. Shin me ya sami daddawa da ba a amfani da shi?
To ai mu da abin da muka ɗauka cin daddawa ma ƙauyanci ne.
To ni wannan son wannan ƙauyanci.
Yanzu profesa, duk karatun ka sai ka ci daddawa?
A guje da warinta. Gaskiya zan gaya muku, duk wa'annan seasoning da kake je ana cewa seasoning, ko ba haka ba, ana sa wannan a ciki. Su magi da su menene, duk da wannan kafi zabon da ake sa a ciki. Ku je ku duba, na san mutane da yawa ɗaya ne suke duba wannan abubuwan da suke ci. Za ka ci kifin gwangwani kawai, za ka buɗe gwangwani da kawai ka zazzaga kifi kawai ka ta ci, ba za ka duba abubuwan da ake ci ba, ko ba haka ba? Wato haɗarin na da yawa.
Wato abin da ni nake gani, ba irin ku manya-manyan 'yan boko ba, ai kowa ya da bature ne. Ku ne da kuka kai kololuwa sai kuka gano ashe bature ma.
A to ai shi za ka yi karatu, ai kana da addini.
Haka ne.
Ka je kai karatu ne ko don kai sana'a ko ka samu sa'a? Sai ka zaɓa.
Gaskiya ne.
Yawwa.
To.
Wato abin da nake son dan wurin malam sai waɗannan bayanai za a ji su kamar masu ban tsoro, masu rikici.
To, bismillah.
Wato Allah cikin ɗimbin ni'imarsa da rahamarsa, wato ya yi cewa to duk yawancin waɗannan abubuwa ɗin jiki zai iya ya jure musu, amma ba kowa ba ne ba Allah ya mai wannan baiwa. Wato to dama su bisa ga abin nan ba wai kowa ba ne ba suke abin nan, wanda duk ya kasance cewa to yana laulayi kawai sai a buge shi sai ya faɗi. Wanda duk abin nan yake da abin nan, za ka ga cewa to akwai cututtuka sukan zo waɗanda suke za a rasa daga inda suka zo. Wato ba wai mu kaɗai ba ne ba nan Najeriya, kusan duk duniya ne suke ba abin nan. In mutum ya je kamar su da suka je America, za su ga cewa to akwai abin da ake ce ma GM, genetic modified abubuwa haka da sauransu, giyan su daban, natural abubuwa kuma daban. Su waɗannan natural ɗin na Allah da Annabi sun yi tsada haka, amma wannan sun fi kyau, za a ga su kula kula ga sunan zakyau da sun ji daɗi.
Tumatur ya Tumatur ya kai haka.
Yes.
Na'am, amma bai kai lafiyar wannan ɗan
Bai kai lafiyar waɗancan wani abin da ba, saboda ni akwai abubuwa waɗanda aka gano waɗanda waɗannan abubuwa ɗin wanda aka ɗan cancanza ma halitta ɗin, aka canza musu kama, an gano suna da illa in mutum ya ci su. Har yanzu ana ta bincike kansu. To shine ake gana in waɗannan maganganu da ake yi, kaloli ɗin na haka da su waɗannan abubuwa ɗin, wannan yanke suna da illa, ba wani abin wato. Sai dai ne kamar yadda nukan ce, wato in aka zo ba kowa ba ne ba zai gani alama ga jikin shi, sai dai kawai laulayi ya abin nan ya a shaye. To amma ne ya kamata a ce mutane su guje su, saboda akwai wani program da na gani a shekaran jiya ko jiya a Dr. Ozi. Yes, na ga wani a ba'inde mai gemu haka yana wata magana wadda take ta bani mamaki, cewa to mutum yana girma, akwai abubuwa waɗanda suke in ya ci su suna ta taruwa ne, suna taruwa, ba za su tambaye shi ba sai girma, sai ya girma. Wato mutum yana ta banka ma jikin shi abin nan, saboda yaro ɗan shekara 20 yana da ƙarfi, ɗan shekara 30 yana da abin nan. Wato to saboda haka, amma so in mutum yana girma haka, sai mutum ya tsufa kawai sai ya rafke. To shi ne ake cewa to ya kamata mutane su guji irin waɗannan don su ɗan rage irin waɗannan abubuwan.
To Ni abin da nake cewa yanzu, kamar za a dafa mini shinkafa irin ta zamani mai ɗan abubuwan wake da na koren nan da karas, yanzu a ɗauki da dawa a zuba irin wannan shinkafa?
Kwarai da gaske. Wannan gaba ai wannan ban da shi.
Irin shinkafar zamani, jama'a, da ake cewa fried rice ɗin nan. To yanzu fried rice ɗin nan, professor, in aka zuba mata daddawa ai duhu za ta yi.
A to ai ba sai mu yi research. Ai ana iya decolorizing din daddawa, ba dole sai daddawa ya zama baki ba.
To.
Kwarai da gaske. Me yasa ai man gyaɗan da muke sha yanzu ba man gyaɗa ba ne, manja ne.
Manja ne.
Wannan man gyaɗan da kuke sha, me ake ce mashi?
Man controller.
Toki. Ai man gyaɗa, ai manja ne.
Manja?
Manja ne. Ai ce wannan kala ake yi ai.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ai an san brown sugar ai ko? Brown sugar ɗin nan.
Eh?
An san brown sugar ai ko?
Eh.
Brown sugar, wannan suga wanda ake a suga doki.
Eh.
Ba brown bace ba?
Eh.
Ai abin kuma sukari ya ake?
Fari.
Decolorize ake yi.
Ai shi ma ana bleaching din shi ne ai. Ai brown sugar daga rake ake yin sukari. Shi ma wannan brown sugar ɗin, irin wato rawar doki ɗin nan. Ai ita ma abin da ce, eh, yan kaza kwaila. Ai da mazan kwaila da sukari ai duk gidansu guda.
Amma wancan sai a cire.
Amma wannan to kamar manja da wannan man toki da man controller na gana ina ai wannan abun a jan shi ake cirewa ai.
Eh, sai ya zama wannan man gyada, ai ba gyada ba ne, ba su da gyada. Indonesia da Malaysia ba su da gyada wato.
Subhanallah.
Muke da gyada wato. Manja ne.
Yanzu Professor, me mafita game da waɗannan abubuwa ne mu?
A'a, ba wai muna cewa manja bai da kyau ba ne ba. A'a, manja na da kyau, akwai vitamin A cikin shi wanda ke ƙara lafiyar ido da sauran.
A wato to an kawo mafita game da magi, an ce mu koma daddawa, kuma yanzu matan zamanin ma da yawa ba su iya daddawa ba.
Sai a koya musu.
To sai a koya musu wato.
Allah ya kyauta.
Ba ga ba har wayo suke noma ba cikin irin wani za ga sa wani dawa dawa.
Eh, haka.
Ai ko wani da ake sa dawa dawa ba da dawa ciki.
Kwarai da gaske.
Kana dubawa za ka ga da sodium glutamate a ciki.
Subhanallah. Allah ya kiyaye. Akwai tambayoyi da dama waɗanda an yi wasu garin bayanan waɗannan manya-manyan masana duk sun amsa su gaskiya saboda Allah, kuma dama ga lokaci ya taho. Zaman ya yi amfani ƙwarai da gaske domin an fito da abubuwa masu ɗimbin yawa waɗanda dukkanin abubuwan za ka iya cewa an taɓo ru'usul aqlam ne, an tattaɓo su sama-sama ne, amma kuma mun ji haske akan abubuwa da dama. Babban abu shine magana da muke ta yi.